Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake kasancewa cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan ja ragamar wannan shiri, kuma a tare da ni akwai abokin aiki Abdulkadir, baka da shan ruwa.
Abdulkadir Yusuf Gwarzo. To da fatan mun sha ruwa lafiya, kuma da fatan masu sauraron mu an kimtsa tsab domin jin abin da shirin Hangen Dala yake tafa da shi.
Ya zafi?
Zafi kam ana yi, sai dai mu ce Allah ya ba mu wucewa lafiya.
Ka san ana ba da shawara in dai ba ya zama dole ba, mutum in 12 na rana ta yi riƙa ƙoƙari yana zama a inuwa har zuwa ƙarfe 2, 3, duk inda 3 ta rana ta fara sanyi ya iya fitowa.
To ai ka san a wannan karan zafin ne ya zo da wani yanayi, duk inda ma ƙarfe 12 ta yi kamar yadda ka faɗa, kusan duk guraren da kake ganin zaka je ka ɗan saka hakarkarinka yana da zafi sosai. Duba da za ga ƙasar tamu har yanzu ita wutar lantarki ma bata zamo abin da ake kira standard ba.
To kaga shi yasa ake ta gaya wa mutane a riƙa shuka bishiya. Inda da bishiyu zafin ba zai kai haka ba. Sannan in ka rasa inda zaka je ba wuta, ka zo bakin bishiya ka kwanta ka dan baza da dumaka.
To gaskiya wannan wani tunani ne da ya kamata a ce muna ɗabbaka shi a nan gaba, duba da kusan yanzu zaka ga bishiyoyin namu sun yi karanci. Kiraye-kirayen da masana kimiyya da fasaha suke yi na kan cewa a dinga dasa bishiyoyin, gaskiya dai ya kamata domin kare kai ma daga hamada.
Na wannan gaba muke kira ga al'umma da Allah in so samu ne duk mutum ɗaya ya dasa bishiya ɗaya, ya shuka ta, ya rene ta har ta girma.
Kaga idan aka dasa bishiya ɗaya za a samu tarin bishiyoyi da yawa kenan, duba da yawan al'umma da wannan ƙasa ta Najeriya take da shi.
Ni dai Allah da zan yi.
To ni ma na ɗauki layi.
To zan shuka ta a ƙofar gidana, zan rene ta har ta girma, kai fa?
Ni ƙofar gidan na ne ba shi da faɗi, amma dai ina sa
Sai ka je makotanka ka ce da Allah zaka shuka bishiya, da Allah kana so har ta girma.
To zan duba yiwuwar haka domin ni ma dai in yi koyi da kai.
Ina ga mu fara da batun al'amuran siyasa. Ka san al'amuran tsaro suna ƙara taɓarɓarewa a ƙasar nan kullum, yau an jima gobe sai ka ji can an kai hari, can an ƙona kaza, abubuwa dai babu daɗin ji.
Batu ne ka san da ya damu al'ummar ƙasa, musamman duk wanda yake faɗi tashi a wannan ƙasa, wannan batu ya dame shi. Domin kuwa tun kana ganin abin a wani guri yake daban, yanzu gashi ya gangaro har jihar ka, har ƙaramar hukumar ka.
To musamman ma dai abin ya faru yanzu arewa da can kudancin Najeriya duk koma ya ɗau harami, abubuwan da ba a cewa komai. To a yau ne shugaban ƙasa ya tattauna da sakataren al'amuran cikin gida na Amurka, Mr. Antony Blinken, wanda suka gana ta virtual ɗin da ake faɗa, ta na'ura mai ƙwaƙwalwa, kana kallo na ina kallon ka. Wannan ganawar suka yi. To a ganawar shugaban ƙasa ya taya shi murna na mukami da aka yi masa, sannan kuma ya roƙi ƙasar Amurka ta kawo masa ɗauki na al'amuran tsaro da suke taɓarɓarewa.
To wannan dai shine abin da ya kamata a ce ana yi, duba da idan ka bibiyi wato maganganun shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya a baya, ya ce gwamnatinsa na ƙoƙari wajen ganin cewa ta ɗauki matakin da ya dace don magance matsalar tsaro da ƙasar nan take fama da shi.
Ya kuma roƙi Mr. Tony Blinken, sakataren ƙasar Amurka, cewa akwai cibiyar nan ta AFRICOM da take kula da abubuwan da suke zama barazana ga al'amuran tsaro ga ƙasashe na Afirka, da Allah ta taso daga ƙasashen Turai da take adawa da ita nahiyar Afirka domin ta riƙa gani me yake faruwa ta kuma ba ta ɗauki cikin gaggawa.
Ka san matsalar tsaro ba wai ga iya Najeriya ba, yankin Afirka ma suna fama da tsaro baki da, amma dai ya fi ta'azzara ne kusan a nan yankinmu na Arewa. Wannan ya sa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauki matakin ganin cewa an daƙile wannan abu da ke faruwa.
To don jin ko me yasa irin waɗannan abubuwa suke faruwa, mun tuntuɓi Comrade Ishaq Gandun Albasa, ko ya yake kallon wannan kira da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yau ƙasar Amurka da irin ɗaukin da za ta bashi, ya suka kalli wannan batu?
Wato magana ta gaskiya Mozambique, ita matsalar harkar tsaro na yankin Afirka, ko mu ce ita Najeriya, matsala ce wadda ko da Amurkan ce za ta zo ta zauna da kanta a Afirka ba za ta magance wannan matsalar ba. Domin babban matsalar da yake faruwa a wannan yankin matsala ce ta rashin kyakkyawan shugabanci, abu na farko kenan. Abu na biyu kuma da rashin hukunci. Ka kalli abin da ke faruwa, za ka ga ƙarar kana ji kana kallo, za ka ga shugaba ya ɗauki abin da ya kamata wanda za a tallafa na ƙasa, shi kaɗai daga shi sai 'ya'yansa yake cinye wannan abin nan. Su na ƙasa ba a kula da yanayin rayuwarsu. Ta yaya tsaro zai inganta? Kullum talaka yana ƙara talaucewa, mai kuɗi yana ƙara yin kuɗi. Idan hukunci ya zo ba za a yi wa mai kuɗi hukunci ba, sai dai a yi wa talaka hukunci. Ta gaya mun ta yaya tsaro zai inganta? Duk inda ka samu talauci, fatara da talauci, rashin aikin yi, Da rashin kula da na ƙasa, ina mai tabbatar maka dole sai ka samu matsalar tsaro kullum tana hahawa kamar farashi, kamar yadda ke faruwa musamman a wannan yanki namu na Afirka. Wannan duk abin da ake, ko America ce za ta zo, mutuƙar ba shugabanci aka samu tsayayyen shugabanci ba wanda zai adalci a ƙasashen nan ya yi kuma hukunci, ina mai tabbatar maka babu wani canji da za a samu a wannan tsari da ake kai.
Amma kwamar, baka ganin tunda gwamnatin da kanta ta nemi wannan ɗauki, baka ganin kamar jikin ta ƙaura yayi la'asar, za su saduda duk abin da ya kamata daidai a yi a zo a yi shi?
Idan da da gaske suke suna so a gyara tsaron, su ne za su fara gyarawa da kansu kafin ma su je su nemo wani tallafi daga wasu ƙasashe. Kamar yadda nake maka bayani ne, kana ji kana kallo abubuwan da ake ko budget da ake yi na ƙasashen Afirka, su masu madafun iko budget ɗin kaso 70 a kansu yake karewa, kashi 30 shine wai kai talakan da ake mora, kai za ka mori wannan abu. Ba dole matsalar tsaro ta yi zafi a wannan yanayi ba, ai ba magana ce ta cewa ka gayyaci wani abu, adalci da hukunci shine ƙasar nan take buƙata. Kuma idan ka ce za ka kirawo ƙasashen waje su shigo, kada ka manta su fa wannan abin da ake yi a ƙasar nan yana ɗaya daga cikin source of income da suke samu, wani kuɗi da suke samu za a sai makamai. Kuma in Najeriya ta zauna lafiya ko ƙasashen Afirka suka zauna lafiya, kamfanoninsu da suke da shi waɗancan na makamai ina za su yi ciniki? Kaga kenan guri ne da suke samun kuɗin shiga. Da haka maganar magance wani za a daina ko za a rage wani abu, sai dai kawai su dan sassauta zuwa wani lokaci kuma su ƙara tada abu. Maganar zaman lafiya, in dai ba shugabanninmu na Afirka ne suka tsaya suka kyautata wa talakawan da suke mulka ba, suka ji kansu, suka rage abubuwan da suke kashe wa kawunansu, sassaita su samu su daidaita da abubuwan da za a kashe wa talaka, ina mai tabbatar maka in dai a haka za a tafi, wannan harkar tsaron ba wani canji da za ka gani. Ka kalli abin da ya faru a Kaduna, kana koran ma'aikata suna da 'ya'ya, menene makomarsu? Ba su da makoma kenan. Ta haka za ka samu sassaucin tsaro, za ka samu rangwame na ta'addanci. Mutane kullum baka la'akari da yanayin tattalin arzikinsu, kullum kana daɗa kuntata musu, suna da 'ya'ya, suna da iyali, ba su san yadda za su iya riƙe su ba, dole ta'addanci ya yawa. Menene makoman matasanmu da muke da suna Afirka? Har yanzu ba wani shugaba da zai fito maka da wani tsari na makomar wani matashi na Afirka. Harkar ilimi ta take wayar da kan al'umma. Ka kalli yadda ilimi yake a Afirka, musamman nan a Najeriya, kana gani kullum mutane an bar su cikin talauci, an bar su cikin jahilci. Ta yaya za ka samu harkar tsaro ta inganta? Babu yadda za a yi ta inganta mutuƙar ba dawowa suka kwatanta adalci da hukunci a ƙasa ba.
To kaji Comrade Ishaq Gandun Albasa kenan, guda daga cikin masu koke da muryar talaka a wannan ƙasa.
Akwai buƙatar dai gwamnatoci su sake nazari gaskiya kan yadda ake tafi da al'amuran tsaro a ƙasar nan.
Kasan cikin bayanan nasa ya bada waɗansu shawarwari da yake ganin idan matuƙar gwamnati ta bi waɗannan shawarwari to za a kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar nan.
Ka san wasu suna ganin fatin gini tun zane, da a ce an biyo al'amuran nan yadda shugabanni a baya suka ɗauko, aka ɗora Najeriya akan wannan tsari, da tun haka bata kasance ba.
Musamman ma da ya alakanta shi wannan abu da cewa wato ainihin rashin sama wa matasa ayyukan yi ne, da matashi yana da aikin da zai yi dama ba zai jefa kansa a cikin wannan matsalar ba.
To ai wannan shine abin da shugabanni suka kwaso tun a baya, aka ɗora ƙasar a layi, yanda da an ɗora kamar yadda muke faɗa a baya, da yanzu ba haka ake zancen ba. Ka san a baya mun sako Dr. Kabiru Sufi wanda ya ɗauko mana tarihi ne da abubuwa suke faruwa a Najeriya da yadda demokradiyyar ta zo aka more ta a baya.
Wanda yake mana bayani akan ita kanta ya demokaradiyyar ta shigo ma nan gida Najeriya.
Maganar mulkin mallaka shine muka ce daga 1861 har zuwa 1903 kafin aka mamaye Kano da Hadeja, aka ce to daga nan watakila dukkanin Najeriya ta yanzu ta fada hannun mulkin Turawa. To da suka zo akwai salon mulki da suke ake amfani da shi, ya danganta da ƙasar da take mulki, ya danganta kuma da ina take mulki. Kamar ita Birtaniya wadda ita ce ta mulke mu din, da ta zo sai ta duba cewa akwai dalilai da dama. Na ɗaya, akwai yanayin shi abin da ake cewa yadda tsarin ƙasar mu take, wahalar zamanta ya sa Turawa da yawa ba za su zo su zauna ba.
An duba yanayin ƙasar da
Yawa, yanayin ƙasar mu, yanayin zafin rana, yanayin sauro a lokacin, yanayin wane ne ya sa Turawa da yawa ba za su iya zuwa su zo su zauna ba. Sannan na biyu, akwai maganar bambancin yare. Idan da aka zo ɗin nan sai sun zo sai sun abin nan sai sun za su tarar da mu cewa magana suna magana da Turanci, kuma sai an samu tafinta ya fassara. Akwai dalilai da yawa.
Magana kuɗin da za a biya an kawo turawan mulkin mallaka ɗin da yawa da sauransu. So da aka sai suka zo da tsari da ake ce masa tsarin indirect rule. Turawan ne za su mulke mu amma ta hanyar sarakunan gargajiyarmu da suka tarar.
Ma'ana su ne suke shimfiɗa musu tsarin yadda mulkin zai gudana.
Yawwa, su suna ƙarƙashin su, sai kawai suka ɗauki sarakunan mu da tsarin da suka tarar na sarautar mu sai suka saka a ƙarƙashin tsarin su, sai zamana ya rage musu turawan da za a kawo da albashin da za a biya su da maganar bambancin wannan yare da maganar abubuwa da yawa da babu su duka. Sai ya kasance wannan tsarin indirect rule na dan amfani da su masarautun gargajiya a sa su a ƙasan turawan, sai ya kasance yayi maganin waccan matsalar kenan. Amma akwai wasu guraren, misali Faransa, inda ta yi nata, inda yake ya sha bamban da wannan. Akwai inda wuraren da yake an yi direct, sojojin haka suka zo, amma haka suka zo suka karɓi mulki din, haka suka yi mulke su ba tare da amfani da sarakunan gargajiya ba. Akwai guraren ma da aka tashi kawai tsarin da aka ɗauko ba irin wannan na indirect rule din ba ne, kamar abin da aka yi a ɓangaren Faransawa na da ake ce masa French policy of assimilation, wanda za a ce a to dama kawai an zo ne da niyyar cewa dukkan ku a mai da ku Faransawa, ku yi magana kamar Faransawa, ku ci abinci kamar Faransawa, ku sa hannu kamar Faransawa, ku sa kaya, yawa komai kawai in kai wannan ka zama bafara, ka zama bakin bafaranshi.
Gaba ɗaya.
To kaga su a can wani tsari ne aka zo da shi, amma daga baya shi ma da ya fuskanci turjiya da gurin yan Afirka sai aka gyara.
To kaji Dr. Kabiru Sufi da wannan tarihi na magabata za mu ɗora a kansa insha Allah.
To Muzammil, mu dawo sauran batutuwan siyasar wannan jiha domin jin wace irin waina ake toyawa ne.
Ka san azumi bai sa fita abin nan ba, har yanzu tana juyawa yadda ya kamata. To ina ga mu fara waiwayar Rabi Basardauni. Ka san a wannan gaba yan jam'iyyar APC suna ganin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya gwangwaje yan jam'iyya, musamman ma da ya ba da umarni a saki kabakin demokradiyya ga yan jam'iyya domin su ma su dara a wannan wata na Ramadan.
Wanda har yake cewa ya kamata ma a ce 'yan siyasa waɗanda suke na ƙasa su ma su koyi da irin abin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yawa 'yan jam'iyyar APC.
To ga dai Rabi Basardauni.
Domin ko a wannan watan mai girma gwamna ya ba wa ciyamomi ƙananan hukumomi guda 44 dama domin su tallafa wa elders na ƙananan hukumominsu da kayan aiki wadatacce da kayan abinci wanda za su yi azumi cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Don haka muka zo mu yaba mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islama. Duk da mun ji ko kuma mun ga cewa wasu shugabannin ƙananan hukumomi suna ɓoye maganar kamar cewa a aljihunsu ma suke ɗauka suke bayarwa. Don haka mu kuma duk abin da mai girma gwamna yayi za mu fito mu faɗa domin jama'ar jihar Kano su yaba masa, su jinjina masa a can cewa shi yayi.
Shi gwamnan kuɗin aljihunsa ya ɗauka ya ba su ya ce su
Ko ba kuɗin aljihunsa ba ne, kuɗin al'ummar jihar Kano ne. Yadda ya ce a bayar ya kamata shugabannin ƙananan hukumomin su faɗa, wanda kuma mun ga dama a cikin su akwai mutane ingantattu wanda tuni sun fara aiwatar da wannan tsari da cewar mai girma gwamna ya ba da dama. Don haka muka zo mu jinjina wa waɗanda suka bayar, su kuma waɗanda suke ganin cewa aljihun suka ɗauka suka bayar, to al'ummar jihar Kano su sani cewa mai girma gwamna shi ya ba da dama da umarnin a bayar.
Amma dai asusun gwamnati ne.
In ma asusun gwamnati ne, tunda mai girma gwamna shi yake da haƙƙi da dama a yanzu, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba shi dama yayi yadda yake so da kuɗin al'ummar jihar Kano ta hanyar da ta dace, to kuma hakan yake ya kamata su ma su shigo su tallafa masa, su taimaka masa cewa ya sauke nauyin da ya kamata, ya sauke nauyin da yake haƙƙinsa. Mu a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya da muka yi tallan jam'iyyar APC har aka kai ga nasara, shi yasa muke gaya wa al'ummar jihar Kano cewa mai girma gwamna ya yi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata.
Idan an ba 'yan jam'iyya wannan, ya al'umma gari kuma da suka fi kowa yawa ba?
Ai 'yan jam'iyya su ne al'ummar gari, domin Kwanan nan ka ji cewa an raba katin jam'iyyar APC, mutum miliyan nawa ne suka karɓa?
Su nawa ne 'yan jam'iyyar gaba ɗaya?
Kusan al'ummar jihar Kano kowa ya karɓi wannan katin. Da Duk al'ummar jihar Kano idan ka kira su dan APC kayi daidai, domin al'ummar jihar Kano sun yadda sun gamsu cewa da mai girma gwamnan jihar Kano Dr.
Kowa a Kano ɗan APC ne?
Abdullahi Umar Ganduje yana aikin da ya dace, da haka kowa ya yadda cewa shi dan jam'iyyar APC ne a Kano.
Mutum nawa kai wa rajistar jam'iyyar?
Mutum miliyoyi, kusan adadin masu yawan ƙuri'a, masu jefa ƙuri'a a jihar Kano su aka yi wa wannan kati. Kuma ina son A sun fi miliyan 2.
Sun kai miliyan 2?
Ana maka Ana maka maganar fiye da mutum miliyan 5, kana maganar mutum miliyan 2.
Za su kai nawa kenan? Mutum nawa ne a Kano fa?
Mutanen da suke Kano akwai ƙanana waɗanda bai isa zaɓe ba, don haka su ne ba bawa kati ba, ba da su nake lissafi ba. Ina maka maganar duk wanda ya isa zaɓe a jihar Kano wanda aka bashi kati, kusan adadin waɗannan mutanen suna yin mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islama.
Wanda bai karɓi katin jam'iyya ba ya sare ba za a bashi ba kenan.
Da wanda ya karɓa da wanda bai karɓa ba, in dai dan jihar Kano ne ya amfana, yana amfana da mulkin mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Rabar Ramadan muke magana.
Rabar Ramadan mai girma gwamnan Kano cewa a tafi an raba wa elders na ƙananan hukumomi, ba wai wani mutum ɗaya ko mutum biyu ba.
To kaji Rabi Basaddaune kenan, guda daga cikin masu biyayya ga tafiyar jam'iyyar APC a wannan jiha.
To sai dai mutumin Comrade Khalid Fara'a ya ce ba za ta sabu ba, wai bindiga a ruwa, san fa abin ba haka yake ba.
Wanda ya shigo da martani kenan ga wani wanda ya ce kwamishina ne a yankin Kano ta Arewa wanda yake kalubalanta irin ayyukan da Sanata Barau Jibrin yake yi a yankin.
Ka san wasu suna cewa ana yi, wasu suna cewa ba a yi, haka siyasa take dama. To ga Khalid Fara'a dai ya shigo ba fara'a, ta inda ya shiga ba ta ne yake fita ba.
Ta tabbata kwamishinan nan baya kishin al'ummar garin Gamu, sannan kuma baya son su. Bai kamata a ce saboda wata kiyayya da hassada da kake da Sanata Barau I Jibrin ba, ya kawo aikin titi garin Gaman nan, yanda za a bunƙasa garin nan, a saman musu da harkar economy ɗinsu ya bunƙasa, sannan su samu zuwa kasuwanni yanda ya kamata. Amma ka shiga ka fita sai da ka tabbatar da aikin nan ka hana shi, da zumma cewa ai local government za ta yi aikin nan. Kuma abun kunya, bayan ka faɗa hakan ka zagaye kun je kun tafi wajen ministan gona kuna neman dan Allah ya zo ya taimaka ya yi muku wannan aikin. To alhamdulillah, sai da aikin nan da ya ƙara kuma wajen Sanata Barau I Jibrin ɗin, domin duk wani aiki da za a yi a Najeriya, a matsayin shi na ciyaman na kasafin kuɗi na Najeriya, dole sai ya saka hannu a cikin takarda sannan aiki zai tabbata a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Saboda haka takardar nan ta ƙara koma ofis ɗinsa, kuma alhamdulillah ya sahale a zo a sake yin aikin nan, domin ya yarda shi Sanata Barau Jibrin cewa mutanen garin Gama mutanensa ne, sannan mutanen jihar Kano mutanensa ne. Saboda haka duk wani aiki da zai bunƙasa su, zai kawo musu ci gaba, a shirye yake da zai yi wannan aikin koyaushe. Bai kamata a ce kiyayya da hasadaka ta zo tsakaninka da Sanata Barau Jibrin har ta koma tana shafa al'ummar gari ba. Duk wani mutum da yake wani aiki, walau a jam'iyyance ko a gwamnatance, kai abin ya fara gangarowa har kan ɗalibai ma yanzu.
Wai waye wannan mutumi da kake aika da wannan sako?
Mutanen duniya sun san wane ne, al'ummar garin Gama sun san wane ne wannan kwamishinan da baya son su, wane ne wannan kwamishinan da ya ɗauki tsana ya ɗora akan Sanata Barau I Jibrin. Ya kamata mutane masu faɗa a ji a jihar Kano wanda suke a yankin arewa nan su fito su kirawo wannan kwamishinan, su ja masa kunne, kuma su faɗa masa cewa wannan tsanar da ya ɗauka ya ɗora akan Sanata Barau Jibrin ya kamata ya ajiye ta, domin ba shi take cuta ba, ya fara cutar da al'umma talakawan da ya kamata su ƙaru da Sanata Barau Jibrin. Duk garin Kabo in ka ɗauka ayyukan tituna, babu inda Sanata Barau Jibrin bai yi aiki ba. Me yasa saboda an kawo titin nan garin Gamo, kwamishinan nan zai shiga ya fita akan cewa lalle ba za a yi titin nan ba?
Dan an ce gyara kayanka?
To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Takardar nan sai da ta koma gaban Sanata Barau I Jibrin ya sahale ya yadda cewa eh lallai a je a yi aikin nan. Abinda ba sa so shine a ce Sanata Barau Jibrin ya kawo aiki wanda zai zamanto in dai za a faɗa aikin sai an ambaci sunansa, to sai dai su mutu. Duk wanda yake ƙoƙarin yin hasada Sanata Barau I Jibrin, wallahi sai dai ka haƙura ka koma gefe, domin Sanata Barau I Jibrin bulldozer ne.
To Muzammil, kaji Comrade Khalid Fara'a kenan daga yankin Kano ta Arewa. To ka san kalaman nasa na zuwa ne daidai lokacin da Inuwa Sori Guy daga jam'iyyar PDP ke yin waɗansu kalamai, musamman ma da yake cewa jam'iyyar PDP fa ta Kwankwasa ce kawai.
To fa, tasa ce kawai.
Ina wannan maganganu suka dosa ne?
Bari mu ji dalilansa.
PDP ta zama ta Kwankwaso. Alima Ɗakin Gini ya rabauta da wannan mukami, ya zama memba a cikin wannan shiya din. Kuma abin da sa nake gaya maka haka, wallahi kowa ya taba Kwankwaso. Ina Rabi'u Suleiman Bichi, ba kai babu labarin ka. Kuma na ji ka soja kantin kwari kana burintu a wata kafar yada labarai kana cewa kuɗi na Atiku da Kwankwaso ici. Ka shiga taitayinka, in baka daina ba wallahi Allah za mu zo mu yi bonjo a kanka. 2023 darajar manzon Allah Rabi'u Kwankwaso za mu raka bila da jajayen huluna ya zama angon Najeriya. Kuma a jihar Kano za mu zo mu dangula wa Abba gida gida. Kuma Ganduje a jihar Kano ana karɓar rabano, ba amfana mutane rabano ɗin da ake karɓa. Yanzu ka duba 'yan fansho suna fama da wahala, masu dafa abinci an ƙi a basu, ba geran azumi, ba madara azumi, ba kunun azumi, kiyau miyau wannan gwamnatin alaji.
Na ɗauka ai kai ɗan ƙasa ne, me yasa ba za ka tafi kafa da kafa ka je cikin gwamnatin ka ce kana so a baka irin waɗannan ƙididdigar da kake tuhumar gwamnatin ba?
Ina zan faɗa kabarin Bature alaji? APC ai ta zama mutuwa ne. APC mun yi sana'idar ta, mun rufe ta a kabari rib.
Su kuma suna cewa tana ƙanshin ɗan goma.
Babu ita, babu labarinta. Ga masu gane suna ma rediyo suna burintu ba komai. Kai ruwa ma Rabiu Kwankwaso faro isa aka ba mu katan katan, ga shinkafa, ga madara, ga abubuwa, ga siga. Saboda haka dobul walda Rabi'u Musa Kwankwaso.
Amma kai kaɗai aka ji kana zuwa kana faɗi, sauran 'yan jam'iyyar ba ji suna godiya ba.
To ai ni ka san na fito yaƙi na a siyasance, magana nake kan damuwar jama'a. Kuma Bashir Sanata, Allah ya ƙara ma lafiya, an baka jagorancin PRO na jihar Kano, ka dace, kuma an baka haƙƙin mu ka ba mu. Saboda haka Bashir Sanata, Allah ya gafarta mahaifinka, Allah ya raba ka da mahaifiyarka lafiya. APC tsada fetur, APC tsada shinkafa. Saboda haka 2023 mun zana wa APC ritaya, babu ita, babu labarinta.
Su kuma al'umma suna ganin kamar APC ita ce ta kawo musu wani dukkanin ci gaba.
Ina mu yi magajiri mun gado, ina EFCC, magana fefan dala a taso da shi. Kuma karamar hukumar Tarauni, journalist ya dawo kan daidai, na seta shi, kuma Hafizu Kawu baya komai a Tarauni.
Amma kai kaɗai aka ji, me yasa ba yan karamar hukumar sun zo sun faɗa ba?
Kawu. Saboda haka 2023 mun zana maka.
Ritaya bisa kawo. Jarman Tarauni, wasa gatarinka, ɗaure bellinka.
Me yasa ku ba ku yi amfani da irin waɗannan dabarun ba wajen ganin kun kada shi?
Ai antifati ake mana. Kuma journalist ɗan majalisar jiha ga empowerment, ga kayan marayu ya bayar, na rabauta da madara ta azumi, na rabauta da siga, ga shinkafa.
Al'ummar ka mai suka rabauta da shi?
Ba ruwa, ba wutar lantarki, kuma ga ƙungiya ta rundunar matasan Kwankwasa ne kawai daga karamar hukumar Tarauni, shuwa da'un Kwankwasa ne. Ni ciyaman ɗinta Inuwa Sori Gaye, mataimaki na Ali Bebeji da karamar hukumar Tarauni.
To kaji Inuwa Sori Gai kenan wanda yake bayyana cewa jam'iyyar PDP fa ta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ce.
Ka san Bashir Sanata ya taɓa cewa ai PDP kamfanin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ce.
Jaddada wannan kalmar
Ta DD ne. Ko ina ɗaya tsagen su ma fa kaso ce su ma ta su ce fa su kaɗai.
To ai ka san haka abin yake tafiya, su ma za su ce ta su ce, wannan ɓangaren su ce nasu ne.
To Allah ya kyauta. Ina ga muleka batun da ya shafi kasuwa, mawaiwayi Abubakar Abdullahi Kanabaro wanda ya shigo yana kalubalantar wani MD da ya ce wannan MD ya kaddama wa wani ɗan kasuwa yana nema ya gurgunta shi, al'umma da yawa suke ƙarƙashin sa kuma suna cin abinci.
Ba za mu faɗi sunan ka ba MD, amma za mu faɗi sunan wanda aka zalunta, shine Alhaji Sani Isa. Bawan Allah nan ya kamata a ce ba gwamnatin Kano ba, gwamnatin tarayya ma ta girmama shi saboda mutanen da suke a ƙarƙashin sa suke cin abinci. Amma a zo a karɓo nan maɗuɗan miliyoyin kuɗi a hannunsa. Ni ban san ko akwai dokar da ta sa hukumar ka ba mutum tara ba, ni ban san akwai inda ake yin tara ba in ba kotu ba. Amma idan akwai lauyoyi ku fito ku yi fashin baki. Bawan Allah nan mu ba shi muke kalla ba, ba ruwanmu da shi, mai dukiya ne, in ma kyauta ya ɗauka ba ko wannan wani abu ne da shi. Amma in aka gurgunta shi, an gurgunta wanda suke ƙarƙashin sa. In aka gurgunta wanda suke ƙarƙashin sa, an samar da zaman kashe wando. Zaman kashe wando shi yake haifar da kowace iriyar barna da ake samun kai a ciki. To duk mutumin ko da irike mutane irin wannan, to amarya fa idan bata hau doki ba, ba fa mai dora mata kaya. MD, wallahi sayyu'o'in ka da yawa mun san su, amma ba tunanin mu zo mu maganganu akan ka ba. Magana muke ta kuɗi maɗuɗai da aka karɓa a hannun bawan Allah na aka firgita shi, a dawo mar da kuɗin sa. Idan da wani laifi, hukuma ta gurfanar da mutum a gaban kotu, ije i kare kansa, in yana da gaskiya i fidda kansa. Amma a rinka amfani da wannan abin ana tunzura al'umma. Mai girma gwamna, ka zuba ido ana zuwa ana ɗora mutane jizya, sai ka shiga gurin da mutane suke gudanar da harkokinsu, kaga mutanen nan masu jajayen kaya akan titi ba sa nan. Ranar juma'an nan, ni ɗin nan da mazalan juma'a da ni na ɗauko da duma ta na bayar, aka kare wata baiwar Allah ta haihu a mota, saboda wata mata shafaffiya da mai da take a wata makaranta a wani layi kusa da gidan gwamna, wanda wannan layin shi ake bi a tafi asibitin Nasarawa. An tashi yara daga makaranta, ko ina an yi fakin, babu wannan masu yalayen kamun masu ƙato da gora ko mutum ɗaya a gurin. Amma an zo an tafi guraren harkokin arziki ana tunzura al'umma. Mai girma gwamna, nan gaba kaɗan za a fito neman ra'ayin al'umma. Na rantse da Allah, wa'annan mutanen komai laujen zai kamo jawaje. MD, a gyara. Idan ka gyara, za mu faɗi sunanka, za mu fito da takaddun nan da ranar da aka fitar da su, da adadin kuɗin naira miliyan 10 biyar biyar guda biyu, da bankin da aka saka, da wanda i bayar, da lokacin da ka karɓa, da wayar da ka bugo ka ce lallai sai an bayar. Kuma wallahi sai mun yaɗa wannan abun a duniya. To ba ma san zubewar mutuncin Kano da gwamnatin Kano da mai girma gwamna. Lalle a yi abun nan salamun ƙaulin a ƙasa. In fa aka ƙi, mu fa ba za mu fasa bin haƙƙin mu ba da doka da oda.
To kaji Abubakar Abdullahi Kana Bara kenan, guda daga cikin 'yan kasuwa kuma 'yan siyasa a wannan jiha.
To mu dai wannan tonin sililin ba sai an yi shi ba, a batta iyanan.
To shikenan, sai a batta iyanan ɗin.
To ka san Abdulkadir, kafin mai sallama muna sanar da al'umma cikin alhini cewa abokin aikin mu Ahmad Rabiu Jain ya rasa mahaifi a jiya. Bayan mun gama shiri da shi, inda masu sauraro za su tuna da shi muka shirin. Muna fitowa aka yi masa waya mahaifinsa Allah ya karɓi ransa a wannan lokaci. Muna addu'ar Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya ba da haƙurin jure rashi, kuma Allah ya kyautata baya.
To Allahumma amin summa amin, domin kuwa babban rashi gaskiya akai. Allah ya sa ya huta, Allah ya sa kuma can tafi nan.
Amin, da sauran al'umma musulmi da suka rasu duka Allah ya ji kansu, mu kuma Allah ya kyautata namu zuwa.
To amin.
To na barka da masu sauraro, ai sahur lafiya.
To masu sauraro, yadda ta kasance kenan tare da shugaban sashen al'amuran yau da kullum, wanda kuma da shi ne muka gabatar da shirin, wato Muzammil Ibrahim Yakasai, sai kuma abokin aiki Ahmad Rabi'u Ja'in, Abdulkadir Yusuf Gwarzo nake cewa da fatan za mu sahur lafiya.